Kaza. Saboda haka 'yan uwa, waƙa bala'i ce. Mun kawo ayoyi a ƙasa ɗin da ya gabata. Masifa ce, magabata suna kyamata, ba sa jin daɗinta, ba sa yarda da ita. Ka nisanci waƙa. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya ci gaba da jin waƙa, wallahi ba zai taɓa samun nutsuwa ba in ba da ita ba, kuma zai mutu yana jinta. Akwai babban malami Muhammadu al-Arifi, akwai wata lacca da ya mai suna Alhanun wa Ashjar. Alhanun wa Ashjar. Wannan lacca ya yi ta ne akan illoli da matsalolin jin waƙa. Kai ya kai matakin da mawaƙan nan fa har shirka suna faɗa a cikin waƙoƙinsu. Ka ji mawaƙi yana cewa in zazzaɓi nake, sauƙin gake yake. Dan Allah jama'a, wa ke ba da sauƙi idan mutum yana zazzaɓi? Yanzu duk mutumin da ya buɗu baki ya ce idan yana zazzaɓi sauƙin yana gurin masoyiyarsa, dan Allah ya shirka ga Allah ko bai shirka ba? Suna nan waɗannan kalmomi birjik a cikin waƙoƙinsu mabambanta. In ba dan wallahi tallahi, ba dan ba dan ba, na rantse da Allah da har da baitocin zan dinga rero muku wallahi Allah. Saboda alimta sharra la li sharri walakin li tawaqqihi. Na san sharri ba dan in je in sharri ba, sai dan na yi taka tsantsan da fadawa cikin sharri. Wani sahabi yake cewa kanan nasu yas'aluna rasulallahi anil khairi. Mutane sun kasance sahabbai kullum sukan je su tambayi annabi alheri. Yace wa kuntu as'aluhu anil sharri, ni kuma daga naje sai in tambayi sharri. Makafata an aqa fihi, saboda ina tsoron kada ban san shi ba na je na.